Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana abin da zai yi bayan ya bar siyasa a rayuwarsa. Atiku ya ce zai koma jami'a bayan ya yi ritaya daga siyasa, yana mai bayyana sha'awa ga ilimi da haɓaka ɗan adam. Ya bayyana hakan ne yayin bikin yaye ɗalibai a makarantar Pacesetters Abuja, inda ya jaddada cewa ilimi mabuɗin ci gaban ƙasa ne. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yauro a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya taɓo batun ritaya a siyasa da kuma abin da zai yi. Atiku ya bayyana cewa zai koma jami'a bayan ya yi ritaya daga siyasa, yana nuna sha'awa ga ilimi da ci gaba. Abin da Atiku yake sha'awa bayan barinsa siyasa. Atiku, wanda shi ne ya kafa American University of Nigeria (AUN), ya yi wannan jawabi ne a Abuja yayin bikin yaye ɗaliban a Abuja, a cewar rahoton jaridar Tribune. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya tuna yadda sha'awarsa ga ilimi ta kai shi ga kafa makarantar yara, sakandire daga baya kuma jami'a. Ya jinjina wa wanda ya kafa Pacesetters School Abuja, Barista Kenneth Imansuangbon, bisa jajircewarsa wajen gina makarantu masu inganci a Najeriya. Atiku ya bayyana ilimi a matsayin mabuɗin da zai buɗe ƙofofin ci gaban Najeriya da kuma ciyar da ƙasa gaba a ɓangaren tattalin arziki. Sannan ya jaddada cewa ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga haɗin kan ƙasa, kwanciyar hankali da ci gaba, musamman don hana rarrabuwar kawuna. Atiku ya bayyana muhimmancin ilimi a rayuwa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP ya ce kuɗaɗen da sabon kundin karatu mai jaddada sana'o'i suna da matuƙar muhimmanci. Atiku ya bayyana rawar da ilimi ya taka a rayuwarsa, yana cewa, "Ilimi shi ne ya mayar da ni yadda kuke ganina yau. Ina taya abokina Kenneth Imansuangbon murna bisa saka jari a ci gaban ɗan adam. Babu mafi alheri da ya wuce ilimi. Ilimi yana baiwa mutum damar zama likita, injiniya ko duk wata sana'a da yake so. Ina taya ɗalibai murna kuma na yi farin ciki da ganin wasu daga cikin ɗalibaina a cikinsu. Ina gode wa shugaban wannan makaranta da ya gayyace ni wannan rana mai tarihi wadda ta dace da sha'awata ga ilimi." Sannan ya ce hakan ya yi tasiri a iliminsa, kuma hakan ne ya sa ya ɗauki tsarin karatun Amurka a makarantun da ya kafa a Najeriya, a cewar rahoton jaridar The Nation.